Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sassan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ake ciwa tara.
Ban gane ba. Menene abin yaudarar kai a cikin wannan abin?
Ke, Bilki, mahaifinki a dai wannan ɗan tsakanin a wannan lokacin wallahi baya cikin waɗanda za su kuɓuta.
Saboda me? A ɗan akuya ne, ba shi da mutunci.
Nura, ka ji tsoron Allah.
Amma ai abin kunya kika yi.
Hijira ai ba ƙarya ba ce.
Ba ƙarya ba ce hijira, gaskiya ce.
Billahi lazi na yi ɗamara kuma ba zan kwance ba.
Yanzu koya ake ciki a gidan su Bilkisu?
Wallahi ban sani ba, dan ni ba ni da kowane irin labari a kanta.
Na ji an ce jiya 'yan sanda sun shiga layinsu har sun tafi da mutum biyu.
Kuma gidan su Bilkisun? Allah dai ya kyauta, kin ga rigima ce suke yin ta a cikin gida, ki rasa gane gaba ki rasa gane baya.
An ce har da Malam Inuwa fa.
To wallahi ina mai tabbatar miki ba zai wuce a ce wannan tijararren ba ne da shi da ɗan uwansa aka tattare su.
Wai wace irin rayuwa muke ciki ne? A ce 'yan uwa ɗaya ciki ɗaya ba sa ƙaunar junansu?
Kin san Allah, abin ya wuce duk yanda kike tunani. Ke dai kawai ki yi addu'a Allah ya tsayar da abin a iya su can da suke fitinar su.
Tana da haɗari, kawai sai ta shafi wanda bai ji ba bai gani ba.
To Allah dai ya tsayar a iyakacin can. Sannu. Sannu.
Magani ba dan daɗi ake sha ba.
Wai haka za a yi ta bata magani amma mai ɗaci ba canji?
A wurin Nasiru wanzami na karɓo mata, kuma kin san shi gwanin magani ne.
Ni wallahi har yanzu ban ga wani canji ba.
Ai ya ce idan ta sha yau ta sha gobe, duk fitsarin da take yi zai tsaya.
Allah dai ya sa.
Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata. Ke dakata ki ji. Na riga ki cewa Allah. Ko kin san mahaifina shine malamin mijinki? Me za ki gaya min?
Kin gama?
Ai ban ma fara ba.
To ci gaba.
Ban fara ba. Ba kina ganin kin tashi ba? An yi ɗaya, an yi biyu, to duk ran da kika sake dawowa hannuna, wato kamu zan miki irin kamun da ake cewa kamun kazar kuku, kin san ku wannan baki da mafita.
To bari in gaya miki. Allah da ya tashe ni wancan lokacin yana nan da ran shi baya mutuwa. Kullum raye ne shi har duniya ta tashi. Saboda haka shi wannan Allah ɗin shi zai tashe mu kamar yadda ya tashe ni wancan lokacin.
Allah da kika ce shi ne ya tashi kafaɗarki, mu ma Allah shi muke yi wa, shi yake ba mu iko mu yadda muke so.
Ko?
Eh.
Mhm.
Ku ce.
Ai ba yaƙin ce wuce ba.
Ki auri mijina ki ce za ki zauna lafiya, ƙarya kike yi. Ta mu ce ni da ke, za mu sake ɗauraya da ke. Sabon shiri nake in gaya miki, yanzu nake sabuwar ɗamara a kanki. Mun yi ɗaya kin ƙetare, mun yi biyu Ba za a yi na uku da ni ba. An ku kika kuma kwanciya kin kwanta kenan sai dai yau mata ne. Sha sha sha. Banza.
Abin da ya sa na kira ku nan gaba ɗaya na tara ku jillata. Wato, shi fa aure ba gaba ba ne. Bai kamata a ce a matsayinku na abokan zama, kuma a ce a unguwan nan babu gidan da ake rigima dimin da'ima sai gidana. Ni kaɗai ne na fara auren mata biyu a duniyar nan. A ce kullum rigima ake ta yau daban ta gobe daban ta jibi daban. To gaskiyar magana ban ji daɗi ba. Ya kamata a ce wannan abin an kawo ƙarshensa. Ke Talatu.
Karkatacciyar kuka ba?
Ke ce karkatacciyar kuka ko ni ne ce kuka?
Ni ce karkatacciyar kuka a nufinka ba? Tunda kana cikin maganganunka baka ce kowa ba sai sunan Talatu ne ya zo.
Kuma ke ce uwar gida. Ke zan fara yi magana. Ya kamata a ce a harkar nan ta rayuwa a ce an zauna lafiya. Shi fa auren nan kishi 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 da ake nema wata fitina ce da ku mata kuke ƙirƙiro wa kanku ita a rashin kawai sanin ya dace. Menene kishi? Yanzu ba za a zauna lafiya ba. Ku yi haƙuri mana da ɗan fitar da zan yi in ɗan samo abin da za mu ci mu sha. Tun da ke kika faɗa kika ce ke ce karkatacciyar kuka da kanki, to na ji daɗi tun da ni ba ni ne karkatacciyar kuka ba. Ni dai na san mijinki ne, kuma dukkan ku gaba ɗayan ku ba wacce ba na so, ba wacce ba soyayya ce ta sa na aure ta. Na faɗa muku ku zauna lafiya. Duk kewayen nan babu gidan da ake tashin tashina ana hayaniya sai gidana. A ce ni kaɗai ne mai mata, sai a gidana za a yi ta hayaniya ana ta cewa kaza kaza waye waye, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ana sa toka sa katsi.
In ka ji ana sa toka sa katsi, baba ne ya gardama.
To yanzu baban ne ya gardama.
Eh, baba ne ya gardama. Kuma za ka iya Ke ki fita ido na a rufe ki kiyaye ni.
Haƙuri mana ya gama mana.
Duk wannan rahin arzikin da aka tara mu ake akan wa ake ba saboda ke ba.
To ki bari ya gama ya kai ƙarshe.
Ba zan bari ya kai ƙarshe ba a algunguma. Ki kiyaye ni ki fita ido na a rufe kin ji na ga miki samun guri.
Ka gani ko ba za ta canza ba ai.
Wato kin san wannan kalmar kenan ashe. Samun guri fa ƴar caca ake ciya da yaƙi.
Ku kuka san Kai ka san wannan kalma ashe malam an zauna a tabarma.
To ita ce ƴar caca?
An yi zaman keso malam.
Ai na wuce keso.
Malam an yi zaman keso.
Ni har a kuttun da ake kera ake har a cikin kuttu da a cikin abin nan da ake yi ana saƙa tabarman na zauna. Ƙarewa.
To malam yanzu
Kurfi na zauna a cikin kurfi.
To yanzu dai bari in gaya ma kai ɗin ma za ka iya zama karkatacciyar kukar ni a gurina.
Ok, to yanzu dai ni ne karkatacciyar kuka.
Kai ne karkatacciyar kuka.
Ni in kin faɗa mun ba damuwa. Duk cikin wani abu ne wanda ke kin sani.
Wai mijinka, mijinka.
Kai kanka ka sani. Zama lafiya da wannan uwar iyan mai guzurin iya yi, mai guzurin kinibibi. Algunguma ta yi suƙui idan ana magana ita ce ta Allah kuma munafurci ne. A baka Musa a zuci Fir'auna. Ki kiyaye ni.
Yanzu dai sulhu na zo ne.
Ni ba ruwana da wani
Kuma na zo ne na ja kunne. Shi kullum har abada masu salon magana suna faɗa. Duk mutumin da yake yin kashe to maki faɗa ne.
To albishirinka.
Gwanja.
In dai kashe za ka yi.
Gwanja.
Oho, in dai kashe za ka yi
Dan daga can goron ya tuwo ba gora ba.
In dai kashe za ka yi min akan wannan sai dai ta shiga ta nan ta fita ta nan ni ba zan ɗauka ba.
Mai gida rabu da ita. Rabu ita kawai. Allah na nan.
Tunda Allah ya sa na zama karkatacciyar kuka ke da bakin ki kin faɗa ke kuma kin zama karkatacciyar tsamiya wacce ta haɗu da kuka to shikenan kin ga ba za ki ji magana ta ba shikenan na tashi a tutar tuballi kin mai da ni hankakan takara saboda haka za ki iya yin duk yanda kike so.
Ni dai in Allah ya yarda mai gida zan bi umarninka abin da ka ce.
Alhamdulillah.
Zan bi umarninka in Allah ya
Na gode maki.
Za ku ki haɗu da ni.
Na gode maki.
Za ki ga ƙaryar biyayya. Za ki ga ƙaryar biyayya.
Jamilu na malam tuni tsohon zance komai
Karima.
Abun mamaki baya ƙare.
Menene kuma ya faru?
Bilki da Jamilu. Na ji suna magana cewa ita tana wallahi ni ba zan iya rabuwa da kai.
Haka suke cewa?
Shi kuma yana cewa shi yana nan tare da ita, yana son ta har abada.
Zamani. Allah dai ya sabake.
Abin da ya fi kawai mu taya su da addu'a. Shi ne sauƙi.
Karima, dama kullum ai a cikin addu'an nan muke, kullum ita muke yi. Wallahi.
Ai ba za a fasa.
Oh Allah na.
Allah ya ba.
To amin.
Bari in shiga daga ciki kafin lokacin sallah.
To shi kenan.
Lokacin sallah.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Mai gidana na kaina.
Matata ta kaina mai gadon zinari.
Sani da zuwa.
Yauwa, sannu.
Bismillah.
Wallahi a gajiye nake. Kin san yau akai lodin kudu.
To dai ka zauna mana.
Ah.
Ta ruwa.
Kai. A'a, ta fi su, ta fi sauran mata. Ah. Alhamdulillah. Wallahi na ƙoshi. A'a.
Kai dai ka faɗa min gaskiya, idan baka ƙoshi ba dai ka shanye.
Wallahi na ƙoshi, ko so kike ciki na ya fashi?
To ai idan ma ya fashe ina da abin ɗinki.
Na gode Allah da ya bani mace mai ƙaunata, mai tausayi na.
Ni dai ban ce ka ce komai ba.
Matata, dama ni ban ce komai ba.
Na ga kuma kamar kana so ka ce wani abu.
Matata, ina godiya da irin kulawar da kike bani wallahi. Kyakkyawa, mai kyau da kyan hali, ma'abociyar kyau da kyan hali, gwana wajen iya kwalliya. Hasali ma kin fi soyayya kyau. Farar mace alkyabban mata.
Kaga halin da ƙawata take ciki fa. Halin nan fa da take ciki ya wuce duk yanda kake tunani. Saboda shi fa wannan mijin nata gabaki ɗaya neman salwantar da rayuwarta yake yi. To amma duk yanda za ka yi ka ɗora ta akan hanya, ita fa ta ma kasa ganewa, ta ƙi ta fahimci me muke nufi. Duk da cewa ina iya bakin ƙoƙarina ganin na fito da ita daga wannan halin, amma fa idonta ya rufe don ba ma ta ji ba ta gani.
Salwantarwa.
Salwantarwa, shi yasa na gaya maka ni kaina ya kulle, ina neman abokin shawara.
To gaskiya yanzu abin da zan gaya muku ƙalubale ne a gare ku ku ƙawayenta. Ya kamata a sanya za a samu mafitar da za a fitar da ita daga cikin wannan lamarin. Bai kamata a ce ku kuna tare da ita ba, a ce mijinta yana nema ya hallaka ta, amma ku kun zauna. Don haka zan samu lokaci ni da ke sai in miki magana, sai mu samu mu zauna mu ga me ya kamata a yi domin a fitar da ita daga wannan abu.
To shikenan, tunda ka ce haka bari in baka lokaci, tunda kai matsayinka na namiji ka fi ni tunani. Za ka yi ƙoƙari don Allah don Annabi ka taimaka min. Kai ƙoƙari kai tunanin yadda za a yi a samu mafita, tunda ka ga tunaninka ya fi nawa.
To shikenan, wannan dai ita ce shawara, a ci gaba da gaggaya mata gaskiya in ta ɗauka.
To babu damuwa, Allah ya sa mu dace. Na gode.
Alhaji.
Ina ji.
Ka fi kowa sanin cewa ba na son kishiya. Ba na ƙauna zama da kishiya. Ni ba zan iya kasancewa ina tarayya da wata mata ba a kanka.
Saboda me ba za ki iya zama da kishiya ba, Talatu?
Haba Alhaji. Saboda ni kaɗai nake son zama a cikin gidan nan. Ni kaɗai nake son in ci gaba da rayuwa da kai a gidan nan. Wato kar ka tona kaga irin ɓacin ran da nake fuskanta idan na ka ɗauki kafa tsayau tsayau ka nufi ɗakin 'yar matan nan. Wani abu ne yake tokare min maƙogaro in ji kamar numfashi na zai ɗauke.
Saboda me?
Saboda ba zan yadda wata mata ta ƙwace min abin da yake mallaki na ne ni kaɗai ba.
Ba fa haramun na aikata ba, dan na auri mace sama da guda ɗaya.
Ƙwarai, haka ne, amma a tunaninka. Amma ni a nawa tunanin yadda yake halal a wajenka, su ma mata kishi farilla ne a wajensu.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida? Kwana biyu. To kai Abba, tun safe nake ta faman jiran ka tun nan da muka yi magana ka zo ka zo har rana ta ɗaga ban ganka ba.
Ni kaina ban sami lokaci nawa na kaina ba. Wai dama yau muka yi alƙawari za mu haɗu ko?
Yau ne, amma tun safe ka gani gashi har rana ta ɗaga ina ta faman jira.
To, na yi tattaki na je gidan kakar yarinyar nan.
Eh.
Kuma mun zauna da ita mun samu fahimtar juna sosai. To abin da take gaya min gaskiya, Jamilu baya ji baya gani. Idan ransa ya ɓaci komai ma zai iya yi. Sannan kuma tun yana yaro ba a iya gaya masa ya ji. To ƙarshe dai muka yi ta bani shawarar cewar yarinyar nan kawai Jamil ya neme ta ya rasa.
Ma'ana fa tabaggari kenan kuke nufi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda Jamilu sai dai tabaggari kenan? To shikenan, na dai san ita ma shawarar ba za ta yi mata daɗi ba. Amma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in ga na je gidan na same ta. Na yi iya bakin ƙoƙarina akan in shawarce ta ta bar garin. Saboda haka ko da irin dare ne bayan sallar magariba zuwa isha, sai mu san yadda za a yi ta haɗa kayanta ta bar garin nan kafin ma a fahimci halin da ake ciki. Idan ba haka ba Jamilu ya buwaye al'umma, ya addabe su yanda ka san sheɗan haka yake a cikin garin nan, ya damu mutane.
Abin da ya ba daɗi gaskiya.
Jamilu ya zama annoba. Allah ya sauwaƙe, zan yi ƙoƙarin yin hakan in ga na je gidan.
To ba damuwa.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu kuma za a yi ƙoƙarin yin hakan. Yawwa, na gode.
Hajara. Hajara. Duk wani abu da zai faru a cikin gidan nan, shaiɗani ne ya shirya shi. Kuma kar ki yarda da zigar shaiɗani.
In Allah yadda shaiɗan ba zai nasara a zuciyata ba.
To Allah ya sa haka.
Amin. Amma fa ban gane abin da kake nufi ba. Wani abu ne zai faru?
Eh.
Me kuma zai faru?
Hajara, duk abin da Talatu za ta faɗa miki ko za ta ce maki, don Allah kar ki saurare ta, ki yi haƙuri ki rabu da ita.
Na yi maka alƙawarin in Allah yadda ba zan taɓa sauraron ta ba. In Allah ya yarda.
Hajara, idan kika yi haka, kin rufa mun asiri duniya da lahira.
To ni kuma in dai haka ne shine rufin asirinka. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari in ga asirinka ya rufu.
Na gode. Ke, ke, Talatu! Talatu! Ina za ki je?
Wannan 'yan mulkin zan je in saka, sakin ta zan je in yi.
Ba ki ji abin da na faɗa miki ba ne?
Ai ka bani mamaki. Ka bani mamaki. Kawai dan na baka shawara shine haka kake iya buɗe baki kake furta cewa zaka sake ni?
Ashe sakin yana da bashi da daɗi kenan ko?
Ai ko da ka cika butulu, idan har ka kuskura ka sake ni, baka gudun kada mutane ma su zage ka?
Menene butulci? Menene kuma abin zagi? Ai idan na sake ki, na samar wa kaina lafiya kuma jama'a ba sai sun mun barka.
Wato ka manta lokacin da iyayena suka baka aure na sai da ka ɗaukan musu alƙawarin cewa za ka riƙe amanata ko?
Talatu, menene na kasa cikawa a cikin alƙawarin da na ɗauka? Alƙawari da na ɗauka babu wanda ban cika ba, kuma wannan butulci ne. Ba butulci ba.
An zo wajen, ai kishiya da kai ita ce babbar cin amanar da kai min. Yawwa, shine maganar da nake gaya maka. Kuma wallahi da na san haka kake, da ban aure ka ba. Ita kuma ka jiƙa ta ka sha, saboda so da ƙauna, maciyin amana kawai.
To ni ka ma zo ka tsatsare, ban ma san inda zan yi ba, na tafi ka da ni daga kan abin da ne ni yayi.
Zo ki wuce kuskuren kunya. Shashanci banza, shashanci wofi. Ni za ki wa hauka? Da rashin hankali tsabagi.
Menene wannan? Ban gane ba, me kike nufi?
Baki gane ba, to zan ganar da ki. Abin da nake nufi, a yau ɗin nan ki tattara kayanki ki bar gidan nan.
Haba Talatu, ya kamata ki bar komai a inda yake.
To yanzu wai ke Hajara, baki yi ƙyashin zama da Talatu ba. Ita ce za ta je, ko baki yi ƙyanƙyamin zama da ita ba, ko baki yi ƙyashin ki zauna da ita ba, ita ce za ta yi ƙyashin zama da ke.
Ba tun yanzu ba kake nuna min ƙiyayya, kullum al'amarin ka sai gaba yake ƙara yi. Ka tuna malam, mahaifina ya koyar da kai ilimi.
Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, Jamilu na malam ne, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Jamilu na malam tuni tsohon zance, komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam, Jamilu na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in an yi tarjiya ake tashin kura, gwani gun ƙoƙari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sa